Dole magana zai yi. Da Allah a yi ƙoƙari, yauwa. Aha.
Barka dai.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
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 Da farko dai ma Antani mu sunana.
Na'am.
Akwai yaron wajena.
Eh.
Abubuwan nan sun kai intaha.
Na'am.
Yaron wajen nan nawa yana sha'awar wannan harka taku.
Eh.
To, akwai wani ana ce masa Sule.
Na'am.
Duk lokacin da na tura yaron nan na a mataki na farko kenan, sai Sule ya ɗauke mara hankali, ba zai bar shi ije makaranta ba. Abin nan ya kai intaha, har makarantar kwana na mai da yaron nan.
Eh.
To amma a ƙarshe da na ga abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai nake ta bincike, shine sai aka yi ta bani labarinka.
Eh.
Aka ce in dai magana ce ta wannan sana'a, idan aka same ka Alhaji, to magana ta ƙare.
Eh.
Tunda na shigo gate ai nake ta bincika cewa ake bi ta nan, bi ta nan, layin sadan, layin waye ne dai haka dai ina ta bai ina zuwa he wani yaro yake ce mun ai ga ka can.
Eh.
Eh.
To alhamdulillah.
To shine nake so idan har zai yiwu yaron nan a taimaka min a riƙe shi a gwada mara sana'an nan, ba a san da arziki ike ba.
Na'am. Eh.
Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya Wannan gaskiya
Ya nace wallahi, kuma kuɗin ma ai ba da aka taru aka zama ɗaya ba.
Eh.
Eh, wake ɗaya shine ike ɓata gari.
To kada in tare numfashinka.
Eh, to Alhaji.
Duk abin da ka faɗa na ji.
Eh, ba Na'am.
Amma abin da nake so ka sani, mu nan muna da tsari. Ba na ɗaukar mutum aiki sai da wani wanda ya tsaya masa kamar garanto. Kuma duk wanda ka gani yaro a nan gurin yana aiki, ko wanne akwai fayil mun buɗe miki, yana da rijista. Ba kuma ma yadda da cewa yara su je su ɗauki kayan mutane. Za a buɗe fayil, kai kamar garanta tun da kai ne mahaifinsa, za ka tsaya masa kai masa garanto. Amma mu nan muna da tsari kamar da na gaya ma. In dai har Allah ya tabbatar da abin, za mu ɗauke shi. Kuma kuɗi muke bayarwa a je a siyo kaya na gaske, ba kayan sata ba. Kuma muna yaƙi da irin wanda za su je su yi sallama, in sun ji shiru su ɗauko wa mutane kaya. Kuma ni eh Sadam da ka gani a nan gurin, duk wanda za ka tambaya, in dai harka ce ta gwangwan, in dai harka ce, to alhamdulillah. Sannan kuma to yanzu haka ma akwai yaro na wanda muke harkar da shi, kaga Allah ya masa ladabi. Daga cikin wannan yaran namu ya yi girman da yanzu in gaya ma ya shiga siyasa, kuma a siyasan ma ya samu mukami, Allah ya ba shi ɗaukaka. To kaga da babu irin wannan tarbiyyar, ya za a samu yara na gari masu amana, masu gaskiya, masu kare mutuncin al'umma da kuma kare mutuncin sana'a da suke? Yau ya zama babba. Ni a nan da kake gani har yara nake turawa waje London a je a harkar gwangwan, mataccen mota, mataccen inji, matacce matacce matacce. Alhamdulillah, idan Allah ya sa dan naka ya zo ya bi mana ladabi da biyayya, to shi ma taran sai da ka ji shi a London. Eh, Wannan babu wani abu.
Madalla. Madalla.
In Allah ya so ya da za mu taimaka.
Akwai wani ma da nake jin labarinsa a can Legas yake a Afafa. Ana ce masa Musa Bayis. Yaron ka ne shi ma.
To ai tare suke da wannan boyan.
Ogan ɓoye da nake ji.
Boye dai na gaya ma. Ai Ai ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da muke yau alfahari da su.
Daman shi ma.
Allah ya masa ɗaukaka kuma ya kare mutuncinsa, kuma mutum ne mai amana, mutum ne mai gaskiya, mutum ne duk abin da za a ce an yi zagi ko kuma ya abu na haramun babu shi. Kaga da bai riƙe gaskiya ba, Allah ba zai buɗa masa ba. Wannan babu damu.
To alhamdulillah.
Za a ba da fom a cike kuma, amma to ba da ku sai ya zo da yaron.
To shikenan. Za a zo da shi.
Barin ba Eh, ba damuwa.
A'a yo kuma a a haba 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 Da ni ai yanzu duk abin da za a yi wa Nura in aka yi masa aka ka riƙe min shi.
Wannan su. Ah, ai ba a kashi. Eh.
Ai ni ba sai an bani komai ba.
To yanzu laifi ne?
Eh.
Na ce ka je ka zo da shi, ɗana ne ni ma. Kuma na ce ga wannan a hawan motar Allah ka zo.
ne. To, madalla.
Eh, a je ba damuwa.
Allah sarki, Madalla Alhaji, an gode.
Amin amin.
A gaida iyalan.
Ai, mu muna da Eh, mu muna da tsari na gaske.
Allah ya yi albarka.
Eh.
A'a. Hada rijista. To can ku ai daman taɓare taɓare ce. Me za a yi da tsarin su ne?
Kai. Je ka shiga ciki ga an kawo kayan nan. Wa kuma ya sa hannu ya karɓi kayan? Ka tabbatar an kawo kayan.
Gaskiya Umma, gaskiya tsakani da Allah baba ya cuce ni wallahi. A ce wai diyan da muka shaƙu da Aminu, wai Aminu ne zai zo ya kalli tsafan ido na Umma ya ce wai an ce ya janye maganan auren kuma ya janye. Saboda ɗabi'un baba. Gaskiya ni Umma an cuce ni wallahi tallahi.
Ke barin gaya miki, matan mutum kabarin safa. Wannan abin akan me zai dame ki? Ai kar ya sake ya dame ki. In Allah ya amina mijinki ne sai kin aure shi. Barin gaya miki. In kuma ba mijinki ba ne, duk yanda za a yi ba za ki aure shi ba. Dan haka ma ki kwantar da hankalinki, wannan ba wani abu ba ne. Da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijinki na alkhairi, ki je ki auren ki.
Umma ni wallahi wannan kalmar na daɗe da jinta a bakin mutane, matar mutum kabarin sa mata.
To yanda muka shaƙu da Aminu, yake so na, nake son shi, Umma, ya iya furta cewa ya haƙura da aure na, wa kike tunanin zai dawo ya ce yana so na da aure?
Ke kin san ko mahaifi? Kin san mahaifi? To kaddara ce Allah ya dora mana. Dan haka Allah ya sa mu ci jarabawa. Dan haka ni da ke gaba ɗaya haƙuri zami. Ni ba na son wannan abin. Tashi ki tafi ki je ki mun wanke wanke.
Umma, an cuce ni wallahi Allah.
Kike wani zungure zunguran baki.
Ni dai gaskiya ƙawata, ina nan fa akan bakata, ina neman alfarma, ni dai na ukun nan shi nake so a bayan gaskiya.
A'a, ban miki alƙawari ba, ke ma kin san idan har nayi alƙawari a dashi na ina cika alƙawari. Na ukun nan ki haƙuri, ba za ki samu ba.
Ƙawata, saboda na san cika alƙawarin naki shi ya sanya nake ta mita, ni dai akan na ukun nan nake so.
Yanzu dai zan miki abu guda ɗaya. Kin ga na ukun nan na jama'a ne wanda zan ba su. Amma na miki alƙawarin zan baki na huɗu. Ni kuma idan ya so na haƙura, nan gaba na yi amfani da shi.
Ƙawata kenan, to ai shi kenan, ba damuwa. Da na hudun da na ukun duka ɗaya ne, amma dai gaskiya fa ni fa na uku na so.
To ki dai Ba ma wannan ba.
Amma ba damuwa.
Na ji wani magana na tashi. Wai a ce fi sabilillahi, wai a ce yarinyar nan Labila, wai ku rasa wanda za ta yi soyayya da shi, wanda za a ba muwa, wai sai Sule. Kowa ya riga ga san shi a cikin wannan layin namu. In ban da ɗauke-ɗauke sai sace-sace. Duk abin da ya ɓata ake nema, shi fa ake kai muwa yake siya. Duk abin da ba a gani ba. To amma a rasa wanda za a ɗaura ma aure da ita ko kuma a bashi, wai sai Labila? Wai ba ga maganar Salim nan ba, wanda aka riga aka tsaye da magana yayi ƙarfi. Amma dai na ji shiru, kuma sannan fa yanzu fa zagin ku fa ake fa a gari. Duk garin nan da kika shiga ba maganan da ake idan ba naku ba. Amma dai so kuke ku ja ma kanku abun magana, mutuncin ku duk iya zube. Wannan wani irin lamari ne? Gaskiya ban ji daɗi ba.
Uwa adashi, su fa jama'an gari baka isa ka hana su faɗin albarkacin bakinsa ba. Amma wannan yaron Sule da yake zuwa gurin Nabila, Nabila ba ta da goyon baya gurin mahaifinta, ni ma ba na goya mata baya. Kawai shi ne dai kawai yake ta rawar kanshi da rawar kafan shi, amma Nabila ba matar shi bace, saboda insha Allah ba zan ba shi aurenta ba. Ga alkawarin da muka riga muka yi, kuma insha Allah wannan alkawarin ba za mu tada shi ba. Kuma su mutanen gari ba za mu hana su faɗin menene suke so su faɗi ba. Amma wannan ma abin da yardar Allah ba mai yiwuwa ba ce ba. To,
Gaskiya ne, hakan dai da ya fi, ni ma karan kaina da na fi jin daɗi.
Insha Allah muna nan akan bakanmu.
Za mu zo insha Allah, za mu sha shagali.
Ai ko in Allah ya sa ya yarda.
Bari in je, jama'a na jira na.
To shikenan. Ƙawata, na gode, sai na ji ki. Aha, na gode.
Mai gida. Saurayin yarinyar nan, Harifa. To gaba ɗaya yanzu ya zo ya ce shi ya fasa aurenta. Ba don komai ba, ni kuma tunanin da nai saboda wannan halaye naka. Duk shi ne ya janyo ya ce ba zai aure ta ba ni yanzu.
Sai me?
Sai me?
Yi mana.
Duk inda fa yarinyar nan ta bi kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako fa zaginta ake. Kai ba ma fa ita ba, ni ma da kake gani ina zuwa gidan suna zinɗe na ake yi, a nemi wasu yan abubuwa wanda kwata kwata ni bana so. Yanzu kwata kwata ko biki aka gayyace ni ko suna, ni ba ma zuwa nake ba.
Ke kika ja kanki in ba kin zuwa.
Ya ni na ja kaina?
A to ina ruwanki da mutane? Ke yanzu so kike ce lalle he kin faranta mutane sun ce ke ta Allah ce? Eh, ki ji ki kuma dai ce wai ya fasa, ya fasa mana ki din banza ki dama ni ku ne ki kika matsa cewar yaron nan sai an bashi yarinya nan. Ke kika matsa, ni da kuma kwata kwata bai kwanta mun ba. To dan iska maka wannan mun taba zuwa karta a Gumalu. A can fa na gan shi a Gumalu. Mun je karta, mun je wasan, kin san an haɗa wasan kati, mu tafi a Gumalu. Turmi sai haɗa turmi ya fi 1000. A tsakiyar yan karta na yaron na cikin kaka jin dan iska. To tun daga lokacin sun yaron ya sani mun. Ya zan ɗauki ya zan ɗauki ya tan ba dan iska ma. Ko ya yarda ko kar ma ya yarda duk ba wani abu.
Mai gida.
Me?
Kai abun kunya gaba ka bashi ba baya ba.
Kamar yaya?
A'a, to haka ne mana. Amma kai duk wannan abin da ake, duk duniyar da ta ɗauka ana ta zancen nan, kai bai dame ka ba. Na ga kwata kwata kai ba ruwanka ba a ciki.
Wallahi wallahi ko a jikina. Ni yanzu nan ka zo kana zagi na kana wani wane ne wane ne aya banza man kare.
Shikenan. Allah ya shirye ka.
Banza ma ha tsaya. Ke in tsaya zaki ki ce wai zaki dinga biyo wai mutane suna munafincin ki. To wallahi ba za ki iya bacci ba. A tsakiyar bayan karta mun tafi karta a Gumalu. Ga tsofaffin karuwai sun fi 1000 na gan shi a tsakiya tsaye, na ce wannan ya za a yi ma kawai ne ya zama cin banza. Jama dan ubansa menene? Na ɗauka wani zance, na ɗauka wani zance arziki ne.
Allah ya shirya ka mai gida. Babu abin da zan ci wallahi sai dai ta neman ma shirya. Amma mu dai wallahi muna cikin tsaka mai wuya, ba dama mu fita ko ƙofar gida sai an yi zindan mu.
Ke bar zancen nan a nan. Yawwa, kar a zo ana tone tonen asiri. Karta ai ban na fara, ban ni kaɗai na fara karta ba.
Nabila.
Na'am Abba.
Wato abubuwan da nake gaya miki kullum, wato ba kya ji ko? Wato abin ya kai ina tufkar gaba ta baya kina warware min ita. Hatta kai ga yanzu na yaron shi zai ɗauko waya ya baki. To bari in gaya miki gaskiya. Wannan wayar baki isa ki riƙe ta hannunki ba. Sai na karɓe ta na mayar da kansa domin ya san ban da wata alaƙa tsakanin da shi da ki. Ni na haife ki, shi ko ban haife shi ba. Kuma dole wanda nake so na ga dama wanda ya dace shi zan ɗauka in baki. Ba ki zo min da wanda ke so, ba ki zo min da wanda kike so ba.
Wallahi ni kin bani mamaki. Saboda da sam ba haka kike ba. Amma yanzu gaba ɗaya kin lalace, ke halayenki gaba ɗaya sun canza. Amma ban sani ba ko haɗuwa kika yi da gurɓatattun ƙawaye muke tufkar gaba baya na warwara. Amma in ba haka ba ai tarbiyyar ki da ba haka take ba. Lokaci guda gaba ɗaya kin canza.
To bari in ga miki. Wallahi wannan tsarin da kika ɗauko a yanzu mataki na farko, kin ga wannan wayar ba za ta sake dawowa hannunki ba. Sai na ɗauki wannan wayar na je na kai har gaban mahaifinsa.
Abba to ni ka bani, in ya so sai na ɗauki wayan na bashi da hannuna.
Oho, wato wayan ma ke son baki da hannunki kai masa ko? To wannan ita ce shaidar da zan kai wa mahaifinsa ya gani, tabbatar da cewar alaƙar da take tsakanin shi ba ta da kyau. Zai san da gaske nake yi. Saboda na kai wa babansa wayar ya san ni ma ai ita yadda tana da uba. Ko daga saman kika faɗo? Na ma ke baki ke zan kira bin wani. Sai na kai wa babansa kuma wallahi ki kiyaye na gaya miki matakin farko na biyu ba za ki ji daɗi ba. Abin da ki so da ki har sai kika ɗora ni a layi yanzu. Na fara gano wani abu, wato kenan matsalar tana faruwa da mafi yawanta da wacce take faruwa. Wato gurbatattun ƙawaye ke mu'amala da su har suke rusa miki tarbiyya irin tamu ta gidan da muke baki ta. Wato abin haka yake. To abin da nake so da ki, ki yi ƙoƙari. Magana ta gaskiya, wannan yarinyar idan muka yi kuskure to za ta ba mu matsala. So da haka kin gani ba nan in na fita neman abinci ke kina gida ke ki tare da ita, ni na fita ban san me za a yi a gidan ba sai na dawo. To so da haka ke sai ki mana ƙoƙari, ki yi ƙoƙari da Allah ki dora ta akan tarbiyya ta gari. Ni zan fita yanzu. Yawwa, don Allah ki ringa sa mata ido. Ki yi ƙoƙari na tafi.
Wallahi kin bani mamaki. Na fuskanci gaba ɗaya so kike sai kin ba mu kunya a cikin garin nan. Gabaki ɗaya hankalinki baya jikinki. Wai don Allah me kika hango a jikin wannan yaron ne? Gaba ɗaya hankalinki ya tashi kin susuce. Wallahi ki kiyayi kanki. Ki kiyayi kanki ina gaya miki. Ba kya jin magana gaba ki ɗaya kin sa auduga kin toshe kunnuwanki, wai dan Allah ko dai kawaye ke toshe hore hure miki kunne. To shi ke hure miki kunne yake nuna miki ki daina sauraron maganan mu? A'a. To na rantse da Allah idan baki kiyaye ni ba.
Masale.
Injiniya.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Mun gode wa Allah.
To dama abin da yake tafe da ni, gaskiya na zo in kawo kashedin ɗanka ne zuwa gurinka. Kashedin ɗanka Sule a daidai zuwa gurin ‘yata.
Kuma nan ya tsira?
To, baka sani ba?
Ya zai iya gaya min? Sule ne zai ce min ga wani abu da yake yi, ni ba wani goyon bayansa nake ba. Duk wani shirmansa da katsaniyarsa ba ruwana da shi. Illa iyaka an gaya masa gaskiya in ya ƙi je rabu da shi.
To yanzu dai na kawo kashedinsa gurinka.
To.
An ce dama daga na gaba kan ga zurfin ruwa.
Eh, in na gaban bai iya ruwa ba.
Eh, to in ma bai yi ruwan ban na gama in ya tsinduma ciki zai tada kada ciki.
Haka ne.
To saboda haka wannan shi abin da nake nuna ma yanzu, ni ƴata na riga na yi mata miji. Saura kaɗan lokaci ne kankane ya rage da zan mata aure. Amma yaron nan yanzu yana zuwa yana binta yana zuwa gurinta. Na gaya mar sau ɗaya ya daina zuwa, na gaya mar biyu ya daina zuwa, na uku gani a gabanka. Saboda haka idan bai daina zuwa ba, to da abin da ya biyo ba shi ya
Insha Allah zan ja mai kunne. Amma shi kai ma ka jawa ka kunne. Ka daina zuwa masana'antarsa.
Ni Ni ƴata kunnen ta jaye yake, don ba ta zuwa ko ina. Kunnen ta jaye yake ko yanzu. Saboda haka tun da na riga ne mata miji ana riga na ja mata kunne. Bari in gaya maka wani abu.
Gaskiya ne.
Wannan yaron naka Sule yaro ne wanda baya jin magana. Magana ta gaskiya saboda ka samu nake so da kai, bari in nuna maka shaida tabbacin kaga wannan?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shi ya kawo ƴata ya miƙo mata ya zo ya kawo ya ce ga ta a bashi a bata. Saboda kan kayan.
A'a, a riƙe ba komai.
A'a, ya zan riƙe?
In ka je in ka gan shi ka miƙa masa kawai a hannunsa.
Ni ma ba ni ya ba hannu da hannu ba, ita ya ba. Ni kuma yanzu ba na son ma ya ƙara ganin ta, balle ma ya sake su sake yin wata magana ta daban. Saboda haka wannan taka ce, ta ku ce ka karɓa, ka riƙe.
Ba komai, riƙe.
A'a, ka riƙe wannan wayar, ka karɓe ta, ka bashi kayansa. Shaidar na sha ta layi, na yi iyaka tsakanin Sule da ƴata. Kada in ƙara ganin saƙo ba gidana.
In Allah da za a yi masa kashe. In Allah da ba zai kuma zuwa ba.
To wannan shi da abin da ke so.
Zan ma kuma gaya wa mahaifiyarsa ta ja masa kunne. Dan ya fi jin magana ta dattawa.
To yayi. A
Can su su je su sha'aninsu.
to shikenan. To wannan dai kuma mai ɗaki shi ta inda yake mai yiwu.
Eh, gaskiya ne.
Kai ka san hanyar da aka bi, eh, kai ka san hanyar da aka bi ka gyara.
Na gode, na gode. Allah, eh, Allah ya saka da alheri.
Ni dai na gaya maka abin da za yi.
Eh, haka ne.
Saboda haka do Allah a yi ƙoƙari a gaya masa kar ya sake zuwa.
In Allah da ba zai kuma zuwa ba.
Wannan shine abin da ya kani.
Amma ita ma a ja mata kunne.
A ita na gama kunnen ta jayi dan ko na riga na yi mata miji.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Ce. Kai, Sile, Sile. Allah ka shirya mun da shi dan alfarma annabi da Allah ka shirya mun da shi. Kullum addu'a nake masa, Allah ya shiryar da shi ya gane gaskiya, amma yaƙi. Ga kuma in yana ma wa'azi sai ka ce zai nuna ma Kaba. Kamar zai nuna ma Kaba gata ka gani. Amma baya ji, baya aiki da abin da ya sani. Allah ya sauke.
Mai gida, wai yanzu haka za mu zuba wa yaran nan idanu? Ba za ka ƙoƙarta ka fita ka ɗan samu ɗan abin da za a samu a biya wa 'ya'yan nan kuɗin makaranta su koma makaranta? Na gaji da ganin su wallahi ba sa zuwa makaranta.
To ba ni da shi, ba ni da shi. Ya zan yi? Ba ni da inda zan yi, ba ni da shi, tunda ba ni da shi kuma dole haƙura yi.
Haba baba, dan Allah, wai ba ko yaushe ba ko yaushe ba, wai babun nan dan Allah baba a gidan nan ne kullum za ta na faruwa. Yanzu abokan makarantar mu fa duk gaba ɗaya fa sun yi nisa sun wuce mu fa. Fi sabilillahi tam ya zo amma ba kuɗin makaranta, an koro mu, amma baba ka ƙi kai ƙoƙari mu biya. To ya kake so mu je ne? Ina za mu je mu nemo kuɗin mu biya?
Ko wuce ku suka yi, dole su dawo baya ku je fitar da su. Yanda garin nan ba mai, duk Najeriya ba mai, duk tafiya ba mai ta tsaya. Ta ku da hankalinki. Nan da ɗan lokaci in Allah ya sa an samu sai a warware su tafi ku je ku ci gaba.
Gaskiya dai, gaskiya dai baba, gaskiya a sake ne.
Mai gida, yaran nan fa suna da gaskiya fa. Dan Allah ka ɗan samu ka riƙa fita, ka je ka ɗan nemo ka zo ka kawo a harhaɗa a biya musu kuɗin makarantar da su koma makaranta.
Da nika fita da nake yi, me nake zuwa ina yi? Ba furin ma nake yin da zan kawo muku ko mana kawowa?
Ni dai ban gani ba.
Eh?
Ni kake kawo ba ƴan dabaru kake cewa kullum na yi ba?
To shikenan.
To ai su nake yi kullum ƴan dabaru.
To shikenan ni ma.
Ni dai ban taɓa gani ka ɗauko na baka ce gashi ba, sai dai ƴaƴanka.
Yanzu ni wannan na sauri zan koma in koyi kyamara, cameraman. Zan shiga Kannywood.
A haka za su ɗauke ka? Ƴan Kannywood ɗin?
Kwarai kuwa, eh mana, ki kuma na san ki shiga ki zama lightina. Ai abin da nake faɗa kenan kullum. To,
Malam.
sannu, ngo, jaja magana Sile.
Yauwa. Wannan
Yar mutane ya je yake huriya kunni har ya saya mata waya, ke bai saya miki ba wayar ma. Ko ya baki da ita. Gashi nan, ya je ya saya yar mutane, an sa aurenta ya zo yana so ya kashe auren. Ya je wai soyayya yake da ita har ya saya mata waya. To irin wannan ɗauke-ɗauke magana shine nake masa nasiya, nake masa faɗa, amma ya kasa ganewa daga ki har shi.
To malam, ai gatse-gatse kake masa.
Yaro idan ya riga ya kai munzali, tsakanin kai da shi sai nasiha, amma gatse-gatsen da kake ma shi yasa yake nema ya fanɗare malam.
Ni ne nake masa gatse gatse ko shi ne yake min gatse gatse? In haifa abin? O kina so in da ke da shi in bi ku sai da ku kai da ni.
Ba haka nake nufi ba.
To ba mijin hajiya ba ne.
Abin da nake nufi malam, idan da yau zaunar da shi kake kana mai nasiha, da abin sai ya fi shiga cikin jikinsa. Amma malam ka duba fa ranar nan sunan baba fa gaba ɗaya fa ya faɗa fa. Ka gani ka matse shi da yawa, haba malam.
Ni ne na matse shi? Ni fa kullum addu'a ta yadda zai bi gaskiya ya bar ƙarya. Yadda zai bar ƙarya ya bi gaskiya shikenan addu'a ta.
Na sani malam.
Yanzu dai ga sako nan. In ya zo ki bashi ya rage naku. Ni ba ido ne na da kunne kin ga wuciya ta ba kwana.
Kai, kai. Allah ya rufe asiri. Bari Sulan ya zo. Wannan lamari, wannan lamari, Allah ka shiga tsakani, Allah ka shiga lamarin nan. A'a.
Sa na zo saboda ya zamanto ka girmama mutuncinka, ka yi multi ɗin shi zumuncinka da kuma mutuncinka a unguwa. Shi ne cewa kana zaune ba mace. Shi ne ci gurin zo in same ka ya zamanto na nuna ma yadda zamanto ko da ya ta ce ko ta maka son baka.
To ca aka yi ma ina neman aure, ko kuma duk inda na je neman auren ba a ban ya, ko kuma ca ne maka ina son zan aure. Za ka kawo tallanta.
Ba tallan ne kama ka ba. Zumuncin ka nake so in daɗa multi ɗinsa.
To ni kuma ai zumunci na da kai montin ɗinsa kawai ka kawo kaya. Ko nawa ne za a samu kuɗi.
Ka ci amanar gwangwan sile ɗan gwangwan sile.
Amma wani magana ka ban ya ana ba wannan zancen. Kawai ni ka kawo kaya. Kai ka karɓi kuɗi.
Kowane iri.
Kowane iri.
To ita ma ai kaya ce, shi sanin kama.
To yanzu ban shirya ba ne, ni neman kuɗi nake. Yau, don mutuncin mutum kuɗi.
Kwarai kuwa.
Ka gane?
Na fahimta.
Kar ku gyale, ku gyale.
Na fahimta, shikenan.
Yau.
Yau.
Saboda ni da ka ganni nan da talauci gara abun kunya.
Wannan na gane
Shi ne kawai. Duk wani abu da ka ji ana mayu ne, a'a baka da kuɗi ne.
Na gane to.
In ka ji an kai mace gidan miji, ana to ala sa gidanta ne, to me kuɗi ne. In ku ka ji an kai ta ana to a yi haƙuri, kin san fa rayuwa rabu sai haƙuri, to talaka ne. Fitik. Shikenan ita kuma dama wannan haƙurin da aka ce to ki je a yi haƙuri a zage ta, a dake ta, a ci mutuncinta, a hana ta abinci, a wulaƙanta ta, to dama iyaye sun kafa mata hujja da a yi haƙuri.
Na ji.
Eh.
Na ji.
Akwai kaya?
Babu, nan yau dai babu.
Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, sile.
To tsakin me kake mun?
Eh?
Tsaki na ji ka ne mun.
To ba zan yi tsaki ba baki na ba ne?
To in za ka yi tsakin ka sai ka je can wani gefen ka yi tsakin. Ka daina mun tsaki ana.
Sile dena adena dena dena sile ɗan gwangwan.
Za a samu.
Sile nan, sile nan, sile nan, sile ga sile nan. Ga sile nan, sile nan, sile nan, sile ga sile nan. Ka ci amanar gwangwan sile, sile ɗan gwangwan, sile ɗan gwangwan. Ka ci
Oga gaskiya da matsala.
To.
Babanmu ta Indiya hau ba ta nan yake sauka ba. Wai ya ce sai ya ɗauke ni daga wajenka kai kai ni wajen AA Sadan. Kuma ni gaskiya ba na so.
Yaro, ka kwantar da hankalinka, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Wannan kai ya dame ka, ko har abada muna tare da kai.
A to he yanzu na ji daidai.
Wannan ba wani abu ba ne.
Amma a ce za a ɗauke ni daga wajenka ai an mun ɓaran-ɓarama.
Kai, zamanka a gurin AA Sadan ɗin zai mun rana.
A to hakan nake so ai oga.
Akwai abubuwan da zan sa ka ta ƙarƙashin ƙasa ka rinƙa yi mun.
Daidai kenan.
Kai ya dame ka wannan. Ko ba ka ji?
Dama haka nake so.
To ka kwantar da hankalinka. Kar ka damu. Ka sha kuruminka, duk abin da suka ce ma kar ka bijire musu.
Tashi kenan.
Suna ganin cewa ni ba akan tsari nake ba, ba akan daidai nake ba. To duk wanda ya rena tsayuwar wata ba sai ya hau ya gyara shi ba. Ka je kawai, kar ka damu. Ba matsala, kar ka bijire wa iyayenka ta nan ɓangaren. Kai, yanzu duk irin wannan abubuwan da kake ka kyauta kanka kenan. Eh? Ka kyauta kanka kenan?
Ko ka ɗauka na ɗauki mutum aiki a wurin nan ba na bin diddigin sa, ba na sa albashi. Duk wanda ka gani a cikin wanda kuke aiki, kowa na san motsin sa. Shaye-shaye a nan gurin.
Gaskiya ni ba na shaye-shaye, sharri aka yi mu.
Tana da baki. Gidanku da sharri. Ƙarya za a yi ba? To abin da nake so ga muku, wallahi tallahi ka kiyaye. Ni a nan ba zan yarda da wannan sakarcin ba. A gurin aiki shaye-shaye to ba zan yarda da wannan ba. To idan baka tausaya, ai ya kamata a ce kana da hankalin da za ka tausaya mahaifinka, ka tausaya mahaifinka. Eh? A nan gurin yayi za ka min shaye-shaye? To ni ba a min shaye-shaye a nan gurin. Aiki aka kawo kan ɗauke ka, mu muna da tarbiyya. Kar ka ƙara wannan shirin, ka shaidi nake ma.
To shikenan, insha Allahu ba za a ƙara yi ba.
To in aka sake yi ba za ka sha mamaki.
Insha Allahu ba za a sake ba. Akwai 'yan hassada, Alhaji. Ina ƙoƙari, sun ga yadda nake yin ƙoƙari, shine suke min hassada, suke ƙoƙarin su raba ni da kai. Shi yasa suke min sharri a wajenka.
To a kai ma ka faɗa da baki. Duk irin ƙoƙarin da zaka, idan zaka yi shaye-shaye ya zama babu ba wani zance hasada.
Ai sharri suka yi mun.
Ba ka min shiru sai na kwaɗa mamaki. Ka shaidi da nake ba. In kunne ya ji ciki ya tsira. Ni ba a yi min wannan. Ka san kyamarorin da suke nan gurin? Duk abin da kake ko kana ganin cewa sai an gaya min, ni ba zan gani ba. Ka san yadda mahaifinka yake da daraja a wurina? Kuma kai ba za ka tausaya mahaifiyarka ba? Eh? Saboda haka wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Wallahi in ka sake yi za ka ga bacin rai.
Insha Allahu ba za a sake ba.
Eh?
Ba za a sake ba.
Zuwa ne don Allah ka taimaka mana.
To.
Da ɗan abin da za mu samu mu ci da ni da yaran nan. Mai gida babu abin da ike yi sai dai ya tafin yawo kwararo kwararo, loko loko, sako sako. Ba mu da abincin yau bare na gobe.
To wannan wace irin rayuwa ce?
Shi yasa.
Yana fa sana'an nan yana samu. Wallahi da mai tattali ne yanzu da ya buɗe hamshakin waje na mu'amala harkan nan. Muna tara kayan nan kuma muna samu. Kamfani ne da turawa fa ake harkan nan. In mun ɗebi kayan mun sa yara sun kawo mana mun siya. Muna tara kayan mu auna su a kilo kuma mu kai kamfani. Kamfanin nan su kuma suna amfani, suna harka da turawa. A ce ma gaba ma yayin abubuwan samun sai a ce larurar rashin yau da gobe. Amma ya za a yi ɗan adam kana samu baka kyautata wa iyalinka, ba arziki. Wallahi duk namijin da yake samun abu a rayuwa baya kyautata wa iyalinsa, wallahi ba zai zauna lafiya ba.
Ko shi dai baya yi kullum a haka ne. Sai dai ya riƙa cewa in riƙa yan dabaru, kullum a yan dabaru, ni na gaji.
Yaushe dabara za ta yi yanzu?
To shi ne.
Eh, ga mai iyali wace dabara? In dai Allah ya hore ma kana da shi, ka wadata gidanka.
Shi ne ni ma abin da na gani
Iyalinka su sa sutura mai kyau. Iyalinka su ci abinci mai kyau. Iyalinka su kwanta a guri mai kyau, shine arziki. Amma ba banza wanda Allah ya tsine wa irin mutumin da yake da rufin asiri baya wadata iyalinsa. Wallahi ba banza la'anan ne kamar wannan.
No, gaskiya abokinka yana da matsala. Shi isa na zo a taimaka mana yadda Allah ya taimake ka.
To, baka riƙe gidanka ba, baka riƙe iyalinka ba. Dole 'ya'yanka su yawo kwararo kwararo. Dole 'ya'yanka su riƙa yawo lungu da sako, ana lalata da su. Wallahi ba al'ummar da take haka wallahi irin al'ummar mu.
To,
Kullum a jaje muke.
Amma dan Allah kar ka gaya mai.
Kar ki damu.
Karka ce ma na zo nan.
Wallahi al'ummar mu mun zube. Yaushe za a ga daidai? Ga sakin aure, ga dukan iyali.
Me ma babu.
In an magana a komai a kalawa Allah. Muna sana halinmu ne.
Wallahi to shi yasa.
Sai an magana sai a ce wa ai me a kashe ka, a ce ai ayi haƙuri, a cuce ka a ce ai haƙuri, a ci amana a ce ai sai haƙuri. Ba abin da muka sani sai haƙuri. Haƙuri ya ma riga ya zama mana al'ada kuma muna sane.
Yi?
Ita rayuwa ce wannan. Wallahi duk abin da kika sani muna sani. Shi yasa ba za wahala ba za ta rabu da mu ba. Da jaje ga ba wanda ya kai mu yawan tara yara far uwa fari uwa furintin ɗinsu ake. Sai ga yara sama da 30 a gida kuma ba za ka iya riƙe iyalinka da ka wadata su ba.
Ka ci amanar gwangwan sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan
1,000 za ta yi muku?
To, duk abin da ka ba mu ni ba zuwa ne ka ɗan taimaka min ba. Ko ka bani ba da.
Ga 5,000 kuma duk abin da ya taso miki in Allah ya mu za mu taimaka miki, kuma za mu yi taimako ba wanda za mu yaɗa ba, na ganin girman Allah za mu yi.
An gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Amma kar ka gaya masa.
Yaushe?
Shine.
Ina?
Wallahi Kana gaya mai sai ya kore ni har gidanmu.
Yaushe? Kar ki damu.
To.
Duk abin da ya taso miki ki zo.
To.
In ma bana nan ina gida ko mun dare ki zo.
To ba damuwa.
Kar ki ga dare ki zo kawai.
To na gode.
Na'am?
Na gode, na gode.
Ba komai. Ba dole 'ya'yanka su fita yawo ba, ba za ka sayo 'yarka jambaki ba, ba za ka sayo 'yarka sutura ba, ba za ka sayo 'yarka abubuwa na jin daɗin rayuwa ba. Wallahi dole ta yi gantali, dole a ɗauke ta a mota a sai mata shawarma 700.
Daina ɓata harkar gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana.
Yanzu ke in ban da rashin mutunci, ban da rashin arziki, ban da rashin dai godiyar Allah, ki rasa wanda zaki je ki samu ki tara ki gaya masa sai Sule.
Ni fa na je ne gurin abokinka domin in gaya masa na ga haka kuke. In faɗa masa cewar gashi baka ba mu ba. Shi ne na je ya taimaka mana da ɗan abin da za mu zo mu ci da ni da 'ya'yan nan. Ba mu kake yi malam.
Amini na shi ya haife ni har da zaki don wulakanci. Kin mai da iska kenan. Ban iya riƙe gidana ba ko? Shi sa ki yawo kusa fa kusa ki yan uwa kina zuwa kina bara a tsakaninsu.
To mai gida kullum babu, kullum babu, kullum babu, sai dai ka ce ayi yan dabaru ayi waye waye. To haka nake yi. To ba dole ne in je ba?
Ran nan ma sani giyo akan ki.
Me hakan?
A sani giyo akan ki an ce.
Ni wai?
Eh, kin ji gurin abokina.
Sani giwa.
Eh.
Me sani giwa?
Kin san mai ƙarya kike, kin sani wallahi.
Ni ban san ko ina ba wallahi mai gida. Kai baka da aiki sai na sharance sharance, ni uwar ƴaƴanka kai ta mun sharri.
To in ba za ki iya zama da ni ba, kina neman ki zubarin mun da kima ta da mutunci na a gaban ƴaƴana, in ba za ki iya ba.
Me hakan?
Gidanku.
Gidanmu.
Ƙwarai kuwa, to ai ni ma kike mun wulakanci. Ki dinga yawo kutufa kutufa kina bara tsakanin na, ba zan iya riƙe gidana ba ki saboda wallahi in ba za ki iya ba kawai.
Allah ya shirye ka.
Kuma
Ni dai Allah ya ɗora min ƙaddara. Allah ya sa in ci jarabawa. Ka.
Yawwa, oga ya ce yana zuwa.
Tam, na gode.
Astaghfirullah wa atubi ilaihi. Ya akai?
Lafiya? Wallahi ka ban tsoro.
Ai ni kuma ni kika fara bawa tsoro a rayuwata ta duniya. Ba an miki aure ba?
Gaskiya wallahi baba amana. Na kira ka a waya ka ki ɗagawa, na yi maka magana a online kai blocking ɗina.
Kina da hankali kuwa? Kin san abin da kike kuwa? Kina so kuwa ki shiga aljanna? Kina so iyayenki su alfahari da ke a duniya da lahira? To wallahi ba za ki gama lafiya ba. Kuma kin ci amanar aure. Kin ci amanar sirnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin yi aure har kike cewa kin kira ni online ban daga ba, na yi blocking ɗinki. To ai na san kin yi aure. Kuma duk wanda yake so ya gama da duniya lafiya, ya mutu ya samu Allah salin alin, wallahi kada ya shiga hurumin aure. Ai ni bana ɗaya daga cikin mazajen da mata sun yi aure suke kulawa. Da zan ka yanzu, wallahi duk mai kula mata aure baya tsawon rai. Kuma wallahi idan ya tashi mutuwa, mutuwarsa ba za ta yi kyau ba. Wallahi mutum a kukkumbura zai mutu. Sun kana mutuwa maimakon a jigawarka tana ƙanshi, sai dai a jigawarka tana sum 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 buka. Wallahi tallahi ina gaya miki, kuma abin da nake so in gaya miki, ki ban nan. Ba ke ba ni, no me, no you, as from today.
To yanzu laifi ne, ka san fa ina son ka fa.
Get out my order. Kina so na kin yi auren zaki zo kina kula ne saboda rashin mutunci. Wannan da Allah. Ni da nake neman in na mutu in samu macen aljanna a hurul aini. Na zo in zo duniya a banza in koma a banza. Waye zai alfahari da ni ina kula matan aure?
In rasa ma macen da zan kula sai mata aure. Ni da nake so in shiga aljannar Firdausi. Ina gaya miki, wallahi ina gaya miki, ni da nake so in shiga aljanna. To ina aljanna ga wanda yake kula matan aure? Wadda ma ba auren bare da ita in ka kula ta, wallahi a lahira sai dai aura ma mahaukaciya a wuta, mahaukatan wuta za a baka. Wallahi maimakon kana neman mace a aljanna matan hurul aini, sai a jefa ka a cikin wuta hawiya, ko a saka ka a lazza ko sakara, sai a baka mahaukaciyar lazza ko a baka mahaukaciyar hawiya. Ka gani? A saka a kabari kuma ga ɗimi. Ya wannan zafin ma na duniya muke ji, ga fanka amma sai ka ji ɗimi. To can wallahi ya ma fi ɗimi abin da za ka ji, sai dai ka ji ka a kabari ka yi sun. Na gajiya.
Ba gajiya. Ba gajiya.
Mu gaisa mana.
Ba za a gaisa ɗin ba. Me ya da kuma salamu? Dama kai ne kake sallama da matata?
To menene abun ka burge?
Sallama da matata fa.
To in na yi sallama da matarka, kai ka san ni waye ai.
Eh.
Kuma ni na san waye kai.
Eh.
Ai mu aminan juna ne.
Eh.
Kuma ƴaƴanka ai ƴaƴana ne.
Eh.
Zuwa ne mu gaisa da iyalinka, in muka gaisa kuma in tambayi ƴaƴana.
Eh.
Abin da ya kawo ni kenan.
Kuma sai ka je ka kai magana, ka aika a kira matata. Matata? Ni ne ikilasi da zaka kirawo, ni ne ikilasi da zaka nemo ka ce a ba da a kirawo, in ma me zaka bayar ka bayar, amma ba kai ba ka kira matata ba.
To me wannan kuma?
An gaya ma din. Wannan kwartanci ne, billahi lazi ana rantsi da Allah kwarto ne kai. Wallahi kwarto ne kai. Na rantsi da Allah, ya za ka zo ka kai ce ana sallama da wata.
To ai kyautata ce.
Wata kyautata. Amma wajen matata zaka kyauta. Billahi lazi an Hizba zan kai ofishin Hizba zan kai ka wallahi.
To wani abu ne?
To mata aure ka zo ka ce ana sallama da mata aure, ka zo ka kyautata mata, akan me za ka kyautata mata?
Yanzu ko bayan ranka ba zan iya
Ba wani to bayan ran nawa zo ne. Ko bayan bannan gurin mace tukuna. Bannan gurin.
Ai bai kamata ba. Mutumin da ya zo zai taimaka.
Bannan gurin a Wallahi tallahi sai ka bannan gurin.
iyalinka.
Bannan gurin.
Wallahi banda muna mutunci da kai, wallahi baka isa ka samu ba. Na rantse da Allah.
Wallahi sai maka ihun kwarto, billahi allazi la ilaha illa Shikenan ka sani kenan.
Dan dai na keta shari'a ni. Amma wallahi banda ni na
zo ka ce gurin matata.
Wallahi baka isa kai mun Wallahi.
gurin matata. Eh? Ka zo gurin matata. Ka zo gurin matata. Dan kuma ubanka. Sai shagiya. Banza dan iska.
Na zo ne dama akan ajo ɗin nan da za mu yi.
Eh.
To, ina so ka ban kuɗin kitso da ƙunshi da gyaran jiki. Ka san ina son bikin nan in yi kyau sosai, kuma ina so in zo ka min bajinta sosai.
Ba ki da matsala. Amma ni abin da ya bani mamaki, a wannan garjin ranar kika fito? Ai da kin zauna kin turo a karɓan miki, ko ki min waya in miki sandi na kuɗin ko?
Kuɗi nake so ka bani.
Babu damuwa. Bari in gaya miki wani abu. A shirye nake da ko nawa in kashe miki. Kuma a shirye nake da duk macen da take cikin wannan gidan. Da duk wani wanda zai zo ya nuna kuɗi. In miki abin da ba wanda ya isa. Bari in gaya miki wani abu. Gidanmu ma ba sa cin kuɗi na.
Gaskiya sai sa muka ga kana ƙoƙari
Panadol. Panadol ba na sayo babanmu ta sha. Haka babanmu wallahi abin da zan miki na bauta ba zan wa babanmu ba. Sai dai duk abin da za a faɗa a faɗa a ce ma an shanye ni. Ni dama komai na ba na mata ba ne, daga ina nake mata, ina zani mata, na mata, na mata, sila mata, sila mata mata. Ko ba ku san taken na ba ne. Kamar nawa ne zai ishe ki yanzu?
Kawai ka bani koma dai nawa ne.
Ki riƙe wannan mu gani.
To baby.
Zuwa kuma abin da hali yayi in an jima kuma sai mu ga me ya kamata a yi miki.
To baby, na gode.
Ai ni na san me kike min.
To thank you.
Kuma ni ma ni na san me zan yi.
To baby, na gode.
Ba kyakki damu.
Bari mu je.
Sai mun yi magana. Thank you so much. God bless you. Ai duk mutumin da ya ce a rayuwarsa ta duniya ba riƙe, wallahi tallahi ƙarshen sa ruwa sai an tauna mar.
Dama da ka ga mutum rigarsa duk tana yayyagewa, gashi kuma a haka in ka gan shi da kwarjini na banza. To ai ita ce abacce, abacce walgina ita ce. Duk mutumin da ya daka ta mata wallahi sai ya halaka. Tunda na ɗauki wannan ta'adar ai zan gani. Ƙarshe na ba kyau zai ba. Ƙarshe a zo ana zuba min ruwa ma ina ta ana ka sha ruwa ina ana ai yau ya sha farau farau, ana munna ma na sha farau farau. To ƙarshen ɗan bariki kenan.
Ka ci mutuncin kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi.
A masoyin mu maza da mata wanda suka ziyarce mu a cikin wannan gida na Fahimta Global Worldwide. A muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya shigo cikin gidan nan lafiya. Wai idan ka ji ana cewa bari, baka da shi ne. Idan ka ji ana cewa kayi, to magana ta Allah zance ya ƙare. Ai in dai magana ce ta kyauta, ka nemi jama'ar gwangwan ƙarfe baya wani. Sai dai uwan ɗiya ta ji kunya. To yau muke ɗauke da gagarumin biki na ƙanna karrama yarinyar mai gida Sila Gwangwan, wanda kowa ya sani Sila Gwangwan ya ba da kyautar babur, Sila Gwangwan ya ba da kyautar mota. To magana ko sutura ba a magana a yanzu, ina da wanda ban ɗinka ba. Sila Gwangwan yana kan hanya zai shigo cikin gidan nan. Yau muke ƙaddamar da baby a cikin gidan nan, za mu yi mata gagarumin biki na karramawa da Sila Gwangwan zai yi wa baby. Ubangiji Allah ya sa Sila Gwangwan ya taimaka wa yarinyar nan, ko ya aure ta ko ya samar mata aikin yi a gwamnati. To Sila Gwangwan jama'a yana kan hanya, Allah ya kawo mana shi lafiya. Amma zan ɗauko mai biki, yarinya baby, kin ya sa maganin haɗa manne. Kai dile da Allah ka bani kiɗan baby baby. Wannan Sila Gwangwan ana kan hanya jama'a, yanzu yanzu da za ku ga ya bayyana a gidan nan. Na san yanzu an sa waya an kira shi an ce zan sauko da baby, kin ya sa maganin haɗa manne. To ina baby? Hai!
Wasu sun siya nan ne wasu za su faɗi. Wasu sun gani nan ne wasu za su tashi. Ita duniya a nan ne wasu ke ta haushi. Mai martaba cikin mace sai ta yi kishi. A cikin gida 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 muke. Tsakiyar dare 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 muke. Iyande iyande iyande. Iyande iyande iyande. Mai hassada da arziki ba zan riƙe ka ba. Mai tutiyar abun wani ba zai na kansa ba. Mai zagin wani kun ga ba zai kuɓuta ba. Mai tutiyar uban wani ne ban ga nasa ba.
Mugu ne. Sila gyara kwalarka, gyara ɗabi'ar harkar gwangwan. Gwangwan sana'a ce ta Allah ta annabi, amma sila kar ka ɓata harkar dan annabi. Allah ba mun rabon cikin gwangwan. Allah.
Ubangiji Allah ya kawo mana Alai Sula Gwangwan. Allahu akbar. Kaga ƴan gwangwan masu kyauta da hannun hagu dama bata san an bayar ba. Ka ba da kyautar gida, ka ba da kyautar mota, babura ko ba sai an girga ba. Barka da zuwa, barka da zuwa. Yau muke kaddamar da gagarumin bikin yarinyar nan cinyar sa, ma'ana baby, baby ikon Allah. Barka da zuwa, barka da zuwa. Ga Alai Sula Gwangwan nan ya taho, Ubangiji Allah ya kawo shi lafiya. Barka da zuwa alhajin Allah, barka da zuwa alhajin Allah. Kaga mai kyauta ba dan riya ba, kaga mai kyauta ba dan riya ba. Barka da zuwa, kai gidanku kyauta, kai kyauta, kakanka kyauta, kai ma kyauta. To barka da zuwa ga haga jama'a ka.
To, jama'a salamu alaikum. A daidai wannan lokaci ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma mun gode, mun gode irin kulawa da yabawa da kuka bamu, da muka gayyace ku kuka zo wannan guri kuka saurare mu, mun ji daɗi, ba abin da ya kai ƙauna daɗi. Kuma wannan taro dama da muka shirya, mun shirya don ku ne, kuma a shirye nake in dai magana ce aka yi ta ta gwangwan a cikin garin nan, to ba ni da sa'a. Kuma a shirye nake da insha Allahu in nuna bajinta, in nuna gwangwan taimun rana, in nuna masu zagin gwangwan ƙarya suke. Kuma duk wanda ya nuna min ƙauna zan nuna masa ƙauna, kowane ne shi kuma ya nuna min ƙiyayya zan nuna masa ƙiyayya. Saboda haka ni a cikin wannan gari in dai magana ce aka yi ta gwangwan ba sa'ana, saboda mu muka fara gwangwan a cikin garin nan tun ana tsintar kwano a kwata a kutuddufi, a je a kai sikeli a auna a bada kuɗi. Muke wannan harka ta gwangwan, kuma a shirye muke duk wanda zai zo ya kushe mana sana'anmu ko ya ba mu matsala a cikin sana'anmu, a shirye muke da mu fata-fata da shi kuma mu bi ta kansa. Don haka duk wani wanda yake ji da wani abu, to ni na shirya. Saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta, na ba ta leta hais. Kai kuma Aliyon, da kai da yaranka na ba ku babura guda biyar, kuma na bayar ba don in yi gori ba, daga baya in zo in ce na bayar kyauta da zobe. Na gode, na gode, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Duk wanda yake ganin ya shirya a nan ɗan gwangwan ɗin ne na gaske, to ya zo mu buga ni da shi, a zo a yi wasan kuɗi. Na gode.
To, wannan yarinyar fa, wannan yarinyar ita kaɗai ya kamata mu ba wa kujera ta zauna mu ga irin abin da aka shiryo mata, irin arzikin da za ta samu. Godiya muke yi yallaɓai, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki. Wannan yarinya tana da ƙashin arziki, an ba mu kyautar babura, ni da yarana, godiya muke yi.
A cikin gida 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 muke, tsakiyar dare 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 muke, yande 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 yande. Mai hassada da arziki ba zan riƙe ka ba, mai tutiyar abun wani ba zai na kansa ba, mai zagin wani kun ga ba zai kuɓuta ba, mai tutiyar uban wani ne ban ga nasa ba. Karan bana zoman bana, ai wani ya hauguna, sai ku yi dangana, wasu sun ɗau sanduna, ashe dai ai faɗan gaba daidai nasu. Zani zani ne, zani zani, martabar mu gwangwan zani zani. A in kina da me gwangwan to akwai kuɗi, ko da bikin ki in ya zo za ki sha kiɗi. Wanda duk ya raina gwangwan to ba ni bashi, darajar mutum a gwangwan ta makar adashi. To ina sarakunan gwangwan. To, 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 to. Wata ran ka girga tsaba, wata ran asara, wata ran da sitira, wata ran ko tsirara. In ka ɗauke ta sana'a suka dinga lura. Yau arzikin ciki amma yayi gara. Wasu na ta kuka, wasu na dariya. Allah ka ba mu darajar gwangwan. Allah ka ba mu ni'imar gwangwan. Sila gwangwan ka duka, sila gwangwan. Sila gwangwan ka gyara, sila gwangwan. Me yasa, me yasa, me yasa? Sila gwangwan.
Biyu na. To ka gyara daman ka dan Allah, gyara hagunka. Sule ya bata, sannan shi Sule mugu ne. Sule gyara kwalarka, gyara ɗabi'ar harkar gwangwan. Gwangwan sana'a ce ta Allah ta annabi, amma Sule kar ka bata harkar dan annabi. Allah ba mu rabon cikin gwangwan. Allah ba mu arzikin cikin gwangwan. Gwargwan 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 gwargwan. Gwargwan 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 gwargwan. To ina kuke yan gwangwan? Harkar mu ce, sana'ar mu ce, jigo mu ce, Nura fasaha.
Godiya muke da ba arziki Alai Sule. Godiya muke da ba arziki Alai Sule Gwangwan. Ta.
Hello? Na? Hello? Eh. Ah. Kayan sun zo? Kuna, okay, suna warehouse. An sauke ne? To kana sauke a bari sai na zo za a abin nan. Ka ji abin da na gaya ko? Kada a sauke, kana shiga cikin so sai na zo na duba na tabbatar sun cika. To ga nan.
Kaza alhamdulillah.
Inda za a yi.
To.
Ba zan iya cin abincin nan ba dan kar su je su yi abin nan.
Eh, gaskiya ko mutane ka san sai Allah, i wallahi to.
Wannan abincin nan ka iya.
Au to shikenan. To masha Allah, to ma. Har Allah sarki. Shi yasa aka ce rabo dangin ajali. Menene haka kuma?
Ya kamar ya menene haka? Ni da na siyo abincin ban ci ba sai kai zaka ci?
Ah, kai baka da hankali ne ne?
Kamar ya bani da hankali, na siyo abincin ina gani ni ma yunwan nake ji. Ba na so in ci ne da dan barka ka ci.
To ba rabanka ba ne, ni ne da rabo na isa ya bani.
Kai ma ba rabanka ba ne tun da gashi ya zube.
Eh, tun da muguntarka ba ta yi yawa.
Ba wani mugunta, kawai dai ba rabanka ba ne, ni ma ba rabona ba ne, a haƙura a haka.
Shikenan sai ka je mucuci.
Kai ne macuci. Ni baka kira wani mun ci tare ba.
Saboda ba rabanka ba ne yasa din ban kira ka mun ci taron ba. Gashi nan.
Rabanka ba ne ba, ni yasa ga nan baka ci ba ya zube.
Eh, sai ka je Allah zai kawo min ai. Ai ban fidda rai ba. Ban na ci gaba da aiki na. Gashi na ganin abincin nan. Ai la dubi yadda yawa doya mai kyau wallahi, kuma irin wacce nake so.
Kai.
Me ya faru?
Ka duba hidiman da kawa baiwar Allah nan jiya. Da duk ɗawainiyan da ka mata, tsabagin ita 'yar akuya ne, tana da namiji kaman kai. Wai kana tafiya wallahi wani mutum ya zo ya ɗauke ta suka tafi can suka kwana.
Ban gane ba.
Kai. Na ji baƙin cikin wannan abun wallahi. Tana da kamar kai?
Haka za ta yi mun?
Tana da kamar kai ta je tana bin wasu?
Haka za ta yi mun?
Haba, wallahi ban ji daɗin abin da ta yi maka ba.
Ta! Wallahi shi ya sa mace ko aurenta kake, wallahi sai dai kai fata Allah ya tsare maka ita. Komai zai iya faruwa wallahi, anything can happen wallahi. Duk abin da na yi mata yanzu wannan yarinyar haka in muka zauna da ita ta nuna mun ba ta kula kowa, ta nuna mun ita ta gari ce. A gaban ki fa nake gaya miki cewa ko gidanmu sai in ki tsina na musu komai.
Kuma in tafi in je in mata abu na bajinta, in suna kallo a gidanmu suna buƙata, wallahi wata ran a gidanmu sai a ci kwaki. Amma a gaban ki zan je in kama ɗaki mai tsada. Ban kyautata wa mahaifana ba, na tafi ina kyautata kuɗin a banza a bariki. Yanzu gashi nan irin rayuwar da ta kasance.
Wallahi Dabbiya ce, cikakkiyar 'yar akuya ce wannan. To ni ina da kaman kai ma dan Allah har na tsaya ina kule kule. Kamar kai ina da shi. Ni Allah ya bani kamar kai, ai alhamdulillah.
Ki duba fa ki ga hajjan janareto na sai mata.
Rabu da matsiyaciya.
Ta zo ta ce min wai tana da buƙata a gidansu, menene menene, babansa bai da lafiya, za a yi masa operation, wai hepatitis B menene, ya ce za a cire masa tsakuwa a ciki, ƙabar ciki, ₦460,000 haka ta karɓa a hannuna. Babanmu Panadol za ta sha na hana ta. Kuɗin za a sai mata Panadol babanmu. Na zo na watsa kuɗin a banza. Me amfanin irin wannan? Shi yasa duk mutumin da bai amfani da damarsa ba, wallahi lokaci ba shi da tausayi. Sai sanda dama ta kuɓuce wa mutum zai zo yana lissafin dokin rano bayan abu ya riga ya wuce. Me ma amfanin barikin ma? Ba za a riƙe ma
Wannan maganar kuma ai kana yi kuma kaman da mu ne.
Kamar ya da ku?
To na ga kawo na ɗauko ne wasu maganganu da ina.
To kuma sai a ƙi faɗar gaskiya ko akan waye take, in ta zo ba sai a faɗe ta ba. A yan gode Allah ma da saurana tunda ine wa kaina wa'azi. Duk da in an jima kuma sai in koma 'yar gidan jiya.
To ai mun fi son haka, 'yar gidan jiya shi muke buƙata. To yanzu dai.
Ya akai?
Ka dan bani lambar ka saboda duk abin da ya faru tana aikatawa zan kira ka ka ji.
Kai, ni na daina bariki kin ji. Wallahi garan koma hanyar gaskiya, hanyar Allah.
To kai haƙuri.
Ka dain baki. Ke ma a gida kike kwana?
A'a wallahi ni ba a gida nake kwana ba, ni ma da ka gani gaskiya. Ni da ba 'yar garin nan ba ma.
Kin ga ke ba ma mafaɗi kenan. Ba wanda zai ce bari, ba wanda zai ce ki yi. Ko?
To ai ni idan na same ka zan samu mafaɗi.
To ni mafaɗin ne da ni? A gaban ki fa ina gaya miki ni ma ba jin maganan nan nake ba. Ai bi ta haɗu kenan.
To ai gara kai.
A dai yi hankali da rayuwa.
Kana tuna Allah.
Wallahi tallahi ai hankali da rayuwa. Saboda me? Duniyan nan ba komai bace ba. Ki gama barin gidanku, ki gama barin iyayenki, ku taho yawo, kuma ku zo ku haɗu da gantalallu. Daga baya kuma shikenan lokaci ya riga ya ƙure miki. An kamu da rashin lafiya, a kai ku gida. Iyayen dai da kuka raina gabansu za a kai ku. A je a kwantar da mutum. In mutum bai kwashi sida ba, to mutum kuma zai kwashi irin mu.